Na yi shiri akan wannan gayan sosai, kuma ina jin ƙamshin nasara a cikin jikina. Wannan wani irin rashin hankali? Makahon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar ka yake takawa? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai ba gidajen ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa?
Taro nake so in ji, kuma a wannan taron da kayan da na saka a jikina da abin da na hau, ba na son wani ya sake.
Tun daga nesa da na hango ku sai da na ji wani abu a cikin zuciyata, amma saboda taurin kai irin na ce bari in zo in jarraba sa'ata.
Ka iya tsara zance tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta.
Ka fita daga ido na ka kiyaye, domin ni ba sa ka bace. In ba haka ba duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka.
Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa, amma shine kike zagin shi.
Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinyar nan, ka fita a harkar ta ba. Domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan bari.
Wannan ai bakin ciki ne Asabe.
Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne kafin nan jikina ya yi ƙarfi sai ki tafi.
Yau nawa ga wata ne?
Talata, Laraba, yau 27 ranka.
27? Ya haka? 27 amma ban fara ganin haraji yana giftawa ba.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamani nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani, kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi a kanka?
Zan linka miki albashin ki sau 6 idan har kika gano min a ina take, waye ubanta a cikin garin nan, sannan da suwa take fita.
Idan da 'ya'yan banki suna biya maka bukatun ka kai tsaye, to a yanzu abin ya canza. Hello, waye?
Ashe dai ina da kyau.
Kwarai kuwa, kuma sannan kina da jari. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti ba.
Abin da ya sa ka ga ban siya wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba.
Yau zan tuƙa motar aro ta ƙarshe a rayuwata domin ku ni ma zan mallaki ta.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana.
Tare da samu.
Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi Allah ba zai ƙyale ba.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri.
Amin wa alaikum salam. Hajjaju. Baba Hajiya. Ai wannan yi wa kai ne. Ai da shi da ita duk ɗaya ne. Babu komai Hajiya. Hajiya kenan. Kada wannan ya dame ki, komai da kike gani muƙaddari ne daga Allah. To shi kenan Hajiya. Amin ya Allah. Amin, amin, ina godiya. To shi kenan, eh, a gaishe su. Yawwa. Hajiya kenan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Sannu da dawowa. Shagwaɓaɓɓiyar mamanta. In dawo? Sannu.
Momi, na gaji, ga zafin rana, kuma Daddy bai zo ya ɗauke ni ba.
Kin ga, ki yi haƙuri ki masa uzuri. An zo an kira shi ne urgent daga ofis wai ya je maza maza, shi ne ya tafi, mantawa ya yi.
To amma Momi, me yasa ba ku kira ni kun faɗa min ba?
Kin ga, yi haƙuri ki mana afuwa. Duk wallahi ni kaina na sha'afa. Haba shagwaɓaɓɓiyar mamanta. 'Yar gidan Daddy. Kin ga, ki shiga daga ciki. Ki watsa ruwa, ki cire kayan da ke jikinki, ki watsa ruwa. Abinci na nan, na dafa miki abincin nan da kika fi so. Shi yau na dafa.
Momi, kar ki ce abincin da na fi so shi kika dafa.
Ai shi na fi so tunda na san kin fi son wannan abinci, shi na dafa miki.
Bari in je in yi wanka.
To shi kenan shagwaɓaɓɓiyar mamanta. Wannan to ran da ta yi aure kuma ya zaki? Shagwaɓaɓɓiya kawai.
Mai nema, mai nema. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Mai nema, mai nema, mai nema.
Shale da manya. An ga daman tashi kenan. An tashi lafiya?
Ya ƙalau.
Sai ka sa sarkin bacci.
Umma kenan.
Saboda Allah a ce tun wayewar garin Allah sai yanzu aka tashi. Ana tashi ƙarfe 7, 8. Kai wa'yansu ma fa tun 6. Kai wani ma tun daga asalatu ma ya riga bar gado. Amma kai ban da kai, ka yunƙuri ma ka tashi ƙarfe 7 zuwa 8 ɗin ma ya gagara. Ya zama fa dole fa ka sake lissafi Shalele. Rayuwar na fa gaba take ba baya ba.
Umma ya haƙuri. Ni kaina wallahi wannan zaman banzan ba jin daɗin sa nake ba.
To ai kai ya dace ka yi kanka karatun ta nasu. Saboda ka san nan gaba aure za ka yi, kuma ka san ba a taɓa ɗaukan ɗaya a ba mara sana'a aure.
Umma kin ga in Allah ya dama ba za ta kai ga haka. Insha Allah.
To dai Allah ya tabbatar. Yanzu dai na ajiye maka kayan shayin ka, na gama haɗa maka, ka je ciki ka je ka ci.
To.
Da fatan dai in an shiga dai ba baccin za a je a sake ba.
Insha Allah.
To dai ya kamata.
Allah ya yarda.
Mai nema, mai nema, yana tare.
Wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare.
Kai, wannan zumuɗin naki ya yi yawa.
Duk dai baka san yadda nake ji a cikin zuciyata ba ne, da ka sani da ba za ka furta wannan kalmar ba.
Ai ko zan so sanin yadda kike ji a cikin zuciyarki domin na san girman matsayin da nake da shi a rayuwarki.
Kai da gishirin ka Musa. Kai ruwa ne ga sabuwar bishiyar da aka dasa. Ya za ka kwatanta uwar da ɗanta ya ɓata tsawon shekaru da kwanaki sannan Allah ya bayyana shi?
Wow, za ta ji tamkar duk duniya babu wanda ya kai ta farin ciki da annashuwa.
To haka nake ji a raina.
To gaskiya kin ci gari.
Wannan ai zancen banza ne. Ɗan ƙaramin aiki kwana da kwanaki ka kasa taɓuka komai kamar ba namiji ba, wallahi ka cuci maza.
Kafa gini da zuciya ba ta kashi. Malamin da muke kallon sa ba irin mutane da ke saba rayuwa da su.
Kai yanzu baka ji kunya abin da kake furtawa ba? Kana namiji har akwai ɗa namijin da zai ma kurjini da zaka kasa tunkararsa da magana ta fatar baki? Sai ka ce ba namiji ba? Da dukkan alamu baka shirya rayuwa da Najuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sabo kike aikatawa. Kun fi kowa sanin babu wacce nake son rayuwa idan ba da
A hakan?
Ƙwarai kuwa.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri.
So da zarar mun gama zan dawo.
To shikenan, Allah ya tsare.
Amin amin. Sai na dawo. Yawwa, bismillah.
Wato magana ta gaskiya na yi dacen mace a duniya.
Dan Allah kar ka yi nisa da ni.
Waye ya isa ya nisa da ke? Ai wallahi ko a mafarki ba zan taɓa iya rayuwa babu ke.
Saboda tare aka haife ku da ita?
A iya tunanina ka yi yadda za ka yi, ka ƙarar da basirarka wurin yadda za ka mallaki Najuwa, amma haƙanka bai cimma ruwa ba. Haidar, wane irin dabara kake da ita ganin ka samu soyayyar Najuwa ba tare da ka haɗa da ni ba?
Jamila kenan. Ai ba a sanin maciji sai miya ta ƙare.
Kuma duk girman gona tana da kunyar ƙarshe ba?
Ki cika alƙawarin ki. Tabbas ni ma zan cika miki alƙawarin ki.
Na dawo daga rakiyar domin na gano kai ba wanda za a yi kasuwanci da shi ba ne.
Ba za su taɓa yin tasiri a kan alaƙa.
Dole sai na yi rayuwa da Al'amin ko da aljanu ne suka aure shi.
Kana tare da samu.
Tambayar ka nake nace saboda tare aka haife ku da ita? To bari ka ji. Ai da na yi tunanin zamana a unguwar talakawa shi yake sa kuke sunsunin giwar da tafi ƙarfin ku. Amma sai na gane ba haka ba ne. Kai ka zama kaska raɓu mai tudu.
Daddy.
Come on, ki mun shiru a wurin. Zan dawo kanki. Kai kuma abin da zan gaya maka, as from today, kan ƙara ganin ka a cikin gidan nan, kuma ka sani idan duk mazan garin nan sun ƙare, kar kai tunanin zan baka auren nan yau.
Daddy.
Ka ji abin da na gaya maka?
Daddy.
Daddy, wallahi ni na kira shi, ba laifin shi ba ne.
Ke?
Za ki wuce ko sai na ɓata miki rai? Za ki wuce ko sai na ɓata miki rai?
Najuwa.
Abin da zan gaya maka, ka ga hanyar da ka shigo, ka bi hanyar ka fita. Idan ba haka ba yanzu zan mugun saba maka.
Idan Allah ya haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai. Ba na son ganin hawaye.
Saboda kanwar gyatumarka ce? Eh?
Najuwa!
Kai, baka yadda ba kenan.
Ni ba zan yaudara Ko in ci amana in na Allah ba zai ƙyale ba.
To jira ni ina zuwa.
Allah ba zai bar ni, ba zan
An bantan uba ka ce baka ji.
Ko in ci amana in na Allah ba zai bar ni ba. Allah ba zai ƙyale ba. Yaya zan yi da rayuwa? Tana so ta sa.
Na san shi, na san kuma waye shi.
Amma me alaƙar ki tsakanin ki da shi?
Saurayin ƙawata ne, ta san shi kuma ita ta bani labarin shi.
Amma kin san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko?
Haka na ji wasu suna ce.
Ina mai baki shawara, idan har soyayya Al'amin ce a zuciyarki, ki gaggawar cire ta. Kunnuwanki su manta da sautin muryarsa, idanunki ya manta da kamanninsa. Kana harshenki ya manta da mai sunan Al'amin.
Ko me fa'idar hakan?
A matsayinki na ƙawata, ba na so ya zamana kin zama a cikin jerin matan da suke zubar da hawaye akan soyayyarsa. Domin Al'amin bai san wata kalmar so ba.
Haka harshen shi ke furtawa, amma ba haka ba ne a cikin zuciyarsa. Domin da kunne na na ji ya furta fa'idar so da ƙauna.
Al'amin ɗin?
Ni ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi
Mama, me ke faruwa? Mama na yi magana mana.
Musin.
Musin din ne ya miki haka? Kin ga, ki shiru ki gaya mu. Musin din ne ya sa ki kuka?
Ba Daɗi ba ne.
Dadi kuma? Me daɗin ya miki?
Ya kore shi. Momi, Daɗi baya son Musin. Ya ce mishi kar ya ƙara zuwa inda nake, wai kuma shi maye ne.
Haba, mama na. Ke ma kin san za a yi haka. Ke ma kin san waye Alhaji ko? Amma kin ga, ki yi haƙuri. Kin ga, mama na, wannan abin da yake saboda ke fa yake yi.
Haba Momi. To idan har jin saboda ni yake yi, to ya bar shi mana mu yi firan mu.
To kin ga, ya haƙuri, bari ya zo. Za mu yi magana da shi, tashi ki shiga ɗaki.
To za ki yi mai magana.
Zan mai yi dariya in ga. Yawwa, yawwa, kin ga shiga ciki. Maza tashi ki shiga.
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Kin ga barin yaron nan mana da yarinya. Yaran yanzu baka isa fa ka juya su ba fa. Abin da suke so fa akwai aiki, sai dai ya lallaɓa ta fa a hankali. Ai shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya.
Zan bibiyi rayuwar shi kuma zan farauce shi kamar yadda mafarauci yake yawo a cikin daji. Duk yadda zan bi sai na bi na san inda zai mallaki halinsa. To mu zuba mu gani mana. Wai ke ma son shi kike yi ne? Kinga ni fa bari na fi son rayuwar ta da lafiya ta akan wani ɗana. Har yanzu ban gama amsa ba. Babu abin da amsar tambayar ki za ta ƙarar da ke.
Kin ga mamana, wannan abin da yake saboda ke fa yake yi.
Haba Momi, to idan har jin saboda ni yake yi, to ya bar shi mana mu yi firan mu.
To kin ga, ya haƙuri, bari ya zo. Za mu yi magana da shi, tashi ki shiga ɗaki.
To za ki yi mai magana.
Zan mai yi dariya in ga. Yawwa, yawwa, kin ga shiga ciki. Maza tashi ki shiga.
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Kin ga barin yaron nan mana da yarinya. Yaran yanzu baka isa fa ka juya su ba fa. Abin da suke so fa akwai aiki, sai dai ya lallaɓa ta fa a hankali. Ai shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya.
Ai ban yi tunanin rake yayi zaƙi haka ba. Ganin yadda na yi damunar take tafiya.
Ani tunda na fara shan rake bana, ani ban taɓa shan mara zaƙi ba. Musamman ma wanda 'yan nan kuma suke kawo.
Ai na ga alama. Gurin malam mai shago ma na ji suna ta zancen.
Da kai maganar Malam Habu mai shago, sai ka tuna min da mutumin.
Wa kenan?
Musin mana, ka san fa tunda inda ta dawo daga wannan tafiyar ba wani fitowa yake ba, ko da yaushe yana gida.
Wallahi kai ma dai ka ci. Kamar wani wanda aka yi wa kulliya.
Gaskiya dai kam ya kamata Musin ya tsaya wa kansa faɗa. Kaga yanzu dai tunkara aure yake ba tare kuma da wata ƙwaƙwarar sana'a ba.
Tabbas wannan maganar taka tana kan layi. To amma inda gizon yake saƙar bai zama lallai ya karɓi kowace iriyar sana'a ba.
Dole ƙanwan naƙi. Kai ma ka san tunda inda ta dawo ba za ta taɓa barin sa ya zauna ba tare da wata ƙwaƙwarar sana'a.
Kuma haka ne. Ƙila yanzu ma yana gurin Najuwa.
Ba zan bar ki ba. Ba zan taɓa barin ki ba, Najwa. Na yi alƙawari zan yi rayuwa da ke. Na yi alƙawari wa ‘'ya'yana. Ya Allah, kada ka raba ni da Najwa. Ita nake so, ya Allah. Da ita nake so na yi rayuwa.
Ba zan yaudara ba, koko in ci amana in na yi Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba.
Wai kwanuka kana tare da ɗan saurayi haka amma ba zai iya taimaka maka ba. Ban da bacci ba shi da aikin yi.
Assalamu alaikum. Umma, sannu.
Amin alaikum salam. Me sunan baba?
Na'am, Umma.
Ɗan dawo.
Sannu, Umma.
Sannu da zuwa, na ga ka a wani yanayin da ban saba ganin ka ba.
Umma, ba komai.
To ɗan ɗauki tabarmar nan shimfiɗa shi a can ka ɗan jira ni. Bari in ɗan ƙarasa aikina.
To.
Bismillah ya Allah. Me sunan baba, wai me ya faru da kai ne na ganka a cikin wani yanayi?
Umma, babu komai wallahi. Kawai dai.
Kai kalle ni nan, mai sunan baba. In za ka ɓoye mutanen duniya duk abin da yake damunka, ni fa mahaifiyarka ce. Na ɗau cikinka na rene ka, bai kamata ka ɓoye min matsalarka ba. Me matsalar?
Umma, mahaifin Najwa ne ya ci min mutunci. Ya faɗa min munanan kalamai. Ƙarshe har da ce min maye.
Maye?
Kawai saboda Allah ya jarabce ni da san yarsa. Soyayya da ban da iko a kansa.
Mai sunan baba. Dama na sani za a zo kan wannan ƙadamin. Amma ba damuwa, kai ma ɗa ne kamar yadda kowa yake da gata. Ka nemi sana'a. Ka ga idan kana da sana'a ba mai wulaƙanta ka. Kuma abin da nake so da kai, mai sunan baba, ka sa Allah a gaba. Kuma za ka ga Allah ya baka wacce ta fi Najma komai A rayuwa.
Umma, ni Najuwa nake so.
In Najuwa kake so, za ka same ta. In har Allah ya rubuta a cikin littafi cewa da ita za ka yi rayuwa. Amma abin da nake so da kai, ina son ka rage wannan zafin so da kake wa Najuwa. Sabida kar a zo a yi haihuwar guzuma. Uwa kwance ɗa kwance. Shi fa kansa so da kake gani idan yayi yawa haramun ne fa.
Momi, sannu da fitowa.
A ciki?
Wallahi.
Momi, sannu da fitowa.
Yawwa.
Mami, sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa, ku ce nan kuka zo mana kuka bar ni a ciki.
Wallahi.
Me ma kuke kallo ne?
Wani fim muke kallo mai daɗi Momi, kuma ki zauna a kalla da ke.
Haidar. Wai jiya ina ka je ne tun da safe?
Na je gidan Salami a can ma na
Sarki, ai hakan yayi kyau. Suna nan lafiya ne ko?
A lafiyar su kalau. Kuma su ma dace a gaishe.
To ina amsawa. Kun ga, tashi in ba ku kuɗi ku je kasuwa ku siyo min ɗanyen kayan miya. Domin ina so yau in yi ma Alhaji miya mai daɗi.
To Momi, ki bari idan Dadi ya dawo mana sai ya kai mu da mota.
Ke? Ai so nake yana da ra ya samu wannan girkin ya samu ya ci. Sai in tsaya sai ya dawo? Kin ga, ke ma ya zama darasi a wurinki. Kika yi aure kan mijinki ya zo kin gama komai, ɗanyen kayan miya za ki siya ki niƙa ki masa miya da ƙwai da ƙwai. Ki masa miyan ƙwai da ƙwai. Ki dafa doyar ki, wallahi in ya ci da ƙyar zai tashi. Kina gani wallahi kishiya sai dai ta ganki ta barki, ko ta shigo sai ta fita saboda kin iya girki.
Amma Momi, ni ba zan yi aure ba ko?
A'a. Ba za ki yi aure ba sai dai ga ƙugunki ga nawa. Ke kin ga, ni ma gidan iyayena na bari na zo aure. Ke ma haka za ki bari ki je aure, ki je can ki haifi naki ƴan dugui-dugui, ke ma ku zauna. Ba zai yiwu ba. Kun ga, bari in shiga in kawo muku kuɗin. Maza ku je ku siyo min dan kafin ya dawo ya tadda abincin nan. Ba na so ya sauka ba tare da abincin nan ba. Yawwa.
Mu je to mu shirya. Kuma masoyiyata. Kin ga yadda kike nuni da kina da Allah sun so zan ba shi.
Yan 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 yan, ƙanwata masoyiyata. To ni ƙanwanka ce amma ni ba masoyiyanka ba ne. Don haka naka gyara kalamanka.
To na ji. Amma me yasa kullum kike maido da hannun agogo baya? Kin fa sani da cewa dukkaninmu darajar soyayya muke ci.
Don Allah mu bar wannan maganar, mu tafi mu je aikin da aka muna.
Shi kenan na ci. Amma dan Allah ki saki fuskar ki ɗan yi murmushi. Ko ke fa baki ga kin kyau ba?
To na ji, mu je.
To.
Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi Allah ba zai ƙyale ba.
Kai haƙuri.
A gaskiya wannan abin ya fara ba mu damuwa. Shekara da shekaru ana abu ɗaya.
Gaskiya ne abokina.
Wai me yasa kuke ganin laifina ne? Me yasa kuke ganin laifina ne? Wallahi da ina da iko, ko dan cin mutunci da cin fuskar da mahaifin Najuwa yake, wallahi da tuni na rabu da ita. Da na daina zuwa inda take kuma na daina tunanin ta. Amma ba ni da iko, saboda Allah ne ya dasa santa a cikin zuciyata, ba ni kuma da ikon cirewa.
Kana da iko, Musi. Shekara da shekaru, wallahi lokacin da kake ɓatawa da zuwa gurinta, da a neman kuɗinka ka mai da hankali, da yanzu ka mallaki abu na karan kanka, da yanzu ka wuce a kira ka da kalmar talauci.
Wanne ne daga cikin abubuwan da ka lissafa wanda bawa yake yi wa kansa? Wanne ne daga ciki?
Babu ko ɗaya.
Arziki ko talauci, dukkaninsu Allah ne yake bawa ɗan adam, kuma ba zaɓa yake ba, ganin damarsa ce. Ku yarda da ni, wallahi na fi ku san a ce yau ina da arziki.
Zan baka abin yi. In har zai sa ka daina ɓata lokacinka akan abin da ba shi da amfani.
Yanzu Najuwa ce ba ta da amfani? Najuwa kake jifa da waɗannan munanan kalaman naka? To ina so ka sani yadda nake bibiyar rayuwar Najuwa, yadda muke ci gaba da rayuwa da ita a cikin soyayya. Tabbas ina da yaƙini a wata duniyar akwai wata macen da ita ma take ɓata lokacinta akan soyayyar wani ɗa namiji. Ina so ka sani ita soyayya halitta ce wanda Allah yake sawa a zukatan bayinsa. Babu wani wanda yake da iko a kansa. Kawai idan za ka taimaka min dan Allah ka taimaka min. Idan kuma ba za ka yi ba, wannan kuma ra'ayin ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya ma'abocin karamci.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Zan iya zama?
Bismillah. Ai dama don ku aka tanade shi.
Ni ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi samu.
Ka gane ni kuwa?
Kusan haka. Ina tunanin wannan shine ganina da ke na huɗu.
Amma ka tarbe ni kamar wata baƙuwa?
Baƙuwa ce ke mana, tunda ai ban san ki ba, kuma ban san daga ina kike ba. Hasali babu wata alaƙa tsakanina da ke.
Ni da na so na san ka, ai na san ka, na san waye kai. To a taƙaice zan iya rubuta tarihin rayuwarka da abin da kake so da abin da baka so. Abincin da ka fi so da wanda baka so, lokacin baccinka da lokacin tashinka.
To wace ce ke?
Mai ƙaunarka ce. Zara, Zara.
A'a, ke kuma daga ina haka irin wannan ƙwala kira haka?
Yanzu muka rabu da mutumin.
Wa kenan?
Wa kika fi sanin wanda nake son na gan shi a cikin 'yan kwanakin nan?
To banda dai wahalar da kika ɗaura wa kanki kwana biyu ta Al'amin, ni ban san wata ba.
To shi nake nufi.
Wai kina nufin Al'amin ne ya baki fuska?
Ƙwarai kuwa. Ai duk girma da jiji da kan ɗa namiji, dole za a samu wata macen da za ta karya masa rekod. Akan Al'amin kuwa, wannan macen ba kowa ba ce face ni Jamila.
Tabbas kin ciri tuta.
Ki daina mamaki, yanzu aka soma wasan.
Amma ya abin ya faru?
Na ɗau tsawon lokaci ina jiransa, kwatsam sai na ga shigowarsa, na tashi zuwa inda yake. Bayan mun gaisa da shi, ya bani izinin na zauna.
Kin kuwa san abin da ke fita daga bakin ki?
Ni ko na san abin da nake furtawa, saboda daga bakina suke fitowa, nake furtawa daga leɓɓana. Abin da nake so ka sani, tun lokacin da na fara ganin ka, na yarda da tauhidinka. Na yarda cewa kai mutum ne wanda ya san kima da darajar ɗan adam, wanda babu wulaƙanci ko kuma wulaƙantawa a tattare da rayuwarsa. Tun daga nan ruhina ya zaɓe ka a matsayin abokin tarayya. Na san kuma ba za ka taɓa watsa min ƙasa a ido ba.
Baya daga cikin koyarwarmu wulaƙanta mutane, musamman 'ya'ya mata, domin ku iyaye ne a gare mu. Ya zama wajibi a gare mu mu ba ku kulawa da ta dace da ku. Amma ina so ki sani, sigar da kika yi amfani da ita, ita ce kaɗai matsalar ki. Kada ki zafafa akan dukkanin abin da bai zama mallakin ki ba. Saboda Allah baya taɓa ɗora bawa abin da ya fi ƙarfin shi, sai dai shi bawan ya riga malam masallaci.
Zan so ka yi jihadi ko kuma in ce ceton rai.
Ni ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi samu.
Komai zai iya faruwa da ni muddin ka nuna halin ko in kula. Ka sani rashin amincewarka zai iya zama ajalina.
Me kike buƙata?
Ka bani dama.
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Ai wato ina gaya miki, yau ina jin daɗin zaman gidan nan sosai. Yanayin yadda weekend ɗin nan ba ƙaramin daɗi yake mun ba.
Alhaji kenan. To tun dama ai jiki da jini yana son hutu, mu kanmu ba ƙaramin daɗi muke ji ba idan ka kasance a gida tare da mu.
Gaskiya ne. Wato Hajiya, na ji daɗi da Allah ya sa mu biyu ne. Akwai wani abu da na ɗan lura da shi, ban sani ba ko kin kula.
Wallahi ban kula ba.
Baki kula da komai tsakanin Haidar da Najwa ba?
Kula da komai ba.
To na fuskanci akwai soyayya a tsakanin Najwa da Haidar. Saboda na lura tun da yaron nan ya dawo daga Kaduna har yanzu baya maganan komawan shi, sun zama rim da taya, kowane lokaci suna cikin farantawa junansu.
Gaskiya ni Alhaji ban lura da haka ba. Amma dan Allah Alhaji, ba na so ka yi ma kowane daga ɗaya daga cikinsu auren dole. Kowa ka bar shi ya zaɓi abin da yake so. Choice ɗinsu ne.
To bari in fito miki a mutum. Akwai soyayya a tsakaninsu.
Soyayya kuma?
Ƙwarai kuwa. Amma abin da nake so da ke, ki bi a hankali, za ki ce na gaya miki. Kuma idan hakan ta faru ni zan ji daɗi. Saboda in an aurar da su ai bai zama laifi ba. Musamman in sun fuskanci junansu.
Eh, hakan ne, in dai sun fuskanci junansu ba laifi, amma in ba su yi ba gaskiya a bar kowa ya zaɓi abin da yake so. Shi ne kawai nawa.
Banda abinki, ke aikin san ba ni da ra'ayin yi wa 'ya'yana auren dole.
Haka ne? Dama hakan ai shi ya fi so tunda yana zama damuwa yanzu.
To shi ne.
To Allah ya sa mu dace. Amin wa alaikum a'a. Haidar.
Haidar, kana lafiya?
Lafiya lau. Sannu. In ka shiga ka yi kicin, akwai abincinka sai ka ɗauka.
Wato shi kin iya ajiye mai abincinsa. Ni kuma muna zaune tare da ke baki fito min da nawa.
Haba Alhaji, yara ne fa. Dole ko ya ba mu ci ba ma ajiye musu. Saboda ba shi da inda zai je ci. Gara kai za ka iya zuwa restaurant yanzu ka shiga ka ci. Shi kuma wajen wa zai je? Dole mu ɗin ne mu da mu ba shi. Na'am.
Ina gidan wana tare da ke in je restaurant?
To Alhaji, wai hakan dai na faɗa, amma komai ya dai sai mu hana cikin mu mu ba su. Saboda yara ne ba su da bai da mata balle a ce ya je gidan matan shi ya ci ko?
To ba maganar da nake yi ba kenan yanzu a samu su ɗan auri junansu dan abin nan. Amma yanzu abin da za a yi.
Allah ka zaɓa mana abin da ya fi.
Je ki ɗauko gyalanki ki zo ki raka ni mu je Shoprite mu ɗan samu abin taɓa.
Kai, ka ce soyayyan ne ya tashi. To shikenan Alhaji.
Eh, sai ki ɗauko. Bari in fito da mota.
To shikenan.
Ko?
Ta dama akwai abin da nake so kuwa.
To ɗauko mayafinki ki same ni.
Wayyo Allah. To shikenan. Yawwa. A'a, ce yau. Ai sai abin da na zaɓa. Ai shopping zan yi sosai isasshe. Bismillahirrahmanirrahim.
Momi, aya na ga kin canza tasha kuma ai wancan tashan ya fi daɗi.
Na'am. Tashan wannan tashan ana soyayya ne, ni kuma ba shi zan kalla.
To ai momi, soyayya ta fi daɗi.
A wurin ku ba. Ni lokacin da za mun aure ma saura sati ɗaya tukunna na sani.
To momi, ai ku old fashion ne.
Ni ɗin ne old fashion.
Gara dai ki faɗa mata mummy. Wallahi zamanin ku ya fi daɗi.
To kin ji kenan. Kin ji kenan. Kun ga ni kar ku ɗauke ni da surutu domin abban ku na waje na jira na, za mu fita tare.
Dama daɗi ba unguwa je ba?
Yana nan a waje jira na yake, mayafi zan ɗauko mu tafi.
Momi, fita za ku yi?
Fita za mu yi mana. Yanzu dai zan bar ki a gida, dan Allah ki gama komai ki ɗora abinci.
To.
Ba wai dai biki iya ba ne dai na koya miki. Ki ɗora abinci kafin mu dawo dan za mu je shan iska. Ke ma haka nake so wata rana da ke da mijinki ku yi saboda ba na son a samu damuwa.
Kar ki manta ki Kar ki manta ki siyo min chocolate.
To shikenan. Yawwa.
To shikenan, zan zo in same ka insha Allah. To shikenan. Yawwa.
Dadi.
Haidar, na ganka a gurguje, lafiya?
A ji ne za ku fita, nace bari zan fitar ma da mota.
A ba komai, na riga na fita da ita, na fitar da motan waje. Ina ita umman taku?
Tana ciki, gele kawai za ta ɗauko.
To da Allah gaya mata, ka ce ta same ni a mota.
Ko yanzu zan kai ku ne?
A'a, Haidar, ka zaman ka, ba sai ka kai mu ba. Allah ka ce ta yi sauri, to ina mota.
Wajen Allah, wannan irin jarababbe ne kai, mai naci, mara zuciya. Duk wani abin da za a yi maka dan ganin an raba ka da Najuwa, amma ka ƙi ji.
Da a ce mutum yana sanin ajalinsa, ina da tabbacin cewa ba za ka taɓa tunkara hanyar da ajalinka yake ba. Haka zalika, idan aka ce abu kaza ne mahaɗin rayuwarka, na tabbata duk rintsi, duk zafi sai ka nemi wannan abin domin ka rayu. Ni Najuwa ita ce mahaɗin rayuwata, kuma ba zan taɓa ragawa ba, kuma ba zan taɓa tsayawa ba har sai na mallake ta.
To ni gobarar daji ba na jin ruwa ko iska, sai na cinye dokar daji kaf, kuma haka zan yi wa soyayyarka da Najuwa.
Murucin kan dutse ne ni, ban fito ba sai da na shirya.
Tururin da ke cikin zafin wutan daji ya fi ƙarfin dutse, ballantana wani muruci, kuma sai na tabbatar ma da haka.
Allah sarki, iska na wahalar da mai kayan kara, wai har da sukari a gudan layya. Ai da ma zuwa kai ka samu wacce ta dace da kai, ka daina wahalar da zuciyarka akan abin da ba za ka taɓa samu ba. Ina mai tabbatar maka da cewa yadda na shiga zuciyar Najuwa ba zan taɓa fita ba, shi ake kira Mahadi Katuli.
Ba zan taɓa raga maka ba, sai ka zama tarihi a cikin zuciyar Najuwa.
Baby na. Kullum sake jina nake sabo a cikin duniyar so. Ko kuma in ce tamkar jariri. Wato a kowane lokaci wuni guda ba tare da ganin ki a cikin gidan nan, jina nake tamkar mutum ya shekara 1000 ba tare da ganin hasken rana ba. Rayuwar ki ƙarin gwiwa take ƙara min a duniya.
Jini ɗaya ne ke gudana a cikin jikinmu, Muhsin. Ina sake gazgata haka ne daga kalamanka, saboda abin da yake damuna shi kake furta a matsayin damuwanka.
Allah sarki raina. A'a, rayuwar mu a aljanna muke tare da ƴaƴanmu Hassan da Hussaini. Rayuwa mara yankewa, rayuwa ta har abada, mai cike da farin ciki da annashuwa da jin daɗi.
Ka daina fassara min abin da ke cikin zuciyata, saboda tanadi ne wanda ba na son duniya ta sani. So nake labarin soyayyarmu ya zaga duniya, a rinƙa karanta shi kamar littafin Iliya ɗan mai ƙarfi.
Insha Allah wannan mafarkin naki, ko kuma in ce wannan addu'a tamu karɓaɓɓiya ce. Allah zai amsa.
Ni ma ina da yaƙinin haka a rayuwa.
A'a, me kuma ya sa ki dariya? To shikenan, zan tafi.
Daga zuwa, gaskiya ni dai ba zan yadda ba, sai dai dama idan gun wata ka zo.
Ah, subhanallahi. To kada na sake jin wannan kalmar ta fito daga bakinki, domin ba zan taɓa yafe wa zuciyarki ba. Da ke kaɗai zan yi rayuwa a duniya, kuma da ke kaɗai zan yi rayuwa a duniya. Dan Allah, ki sake wannan magana.
A'a, ya na ga kamar ba kya son tafiyar ne? Ko yau ba kya son fita ne?
Wallahi hankalina ne ya gaza kwanciya.
Ina gudun kar ki je ki saki jiki da Al'amin, Juwairiya ta gan ku.
To sai me idan ta gan mu? Shikenan dan sun samu matsala ba zai kula wata ba? Wannan ai hauka ne. Don Allah ki cire wannan abun a ranki.
Baki san haukan Juwairiya ba ne.
In dai akan Al'amin ne, duk haukan da za ta yi sai dai ta yi. Amma wallahi sai na mallake shi. Sai na yi rayuwa da shi, kuma ko a gabanta sai na maimaita wannan maganar. Ki shige mu je, idan kuma zuciyarki ta karaya, ki koma gida.
Mu je, Allah ya kauda ɓacin rana.
To amin.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me sunan baba? Yaron nan ko ina yayi? Ko baya cikin gidan ne? Oh. Na'am, me sunan baba?
Sai kin dawo.
Wallahi na dawo. Ka ganni nan dai gashi na ɗan ebo ɗan rana da gajiya. Uwa, dama Allah Allah nake yanzu in tarar da kai a gida. Sabida fitan nan da ka ganni na yi, sabida kai na yi.
To Allah ya sa alheri.
Amin, alkhairin ce ma. Ɗan tsaya daga can. To me sunan baba, daga gurin Alhaji nake.
Allah ya sa alkhairi.
Saboda zaman ka a gida yana damuna. Na je na tattauna da shi, na mishi bayani, ya ce ba matsala, za ka iya fara zuwa gurinsa, ka fara zama a gurin shi kafin nan kai ma Allah ya yassare maka naka.
Kai, amma Umma, na ji daɗi sosai.
Allah
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mai sunan baba. Ka san gwara ka tsira da sana'arka ko ba komai, ka fi ƙarfin a wulaƙanta. Ka san ka tashi da safe ka tafi gurin sana'arka ko a cikin abokanai ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba a gare ka.
Haka ne Umma. Kuma insha Allah ba zan baki.
Na sani, mai sunan baba. Abin da nake so da kai, ka riƙe amana, ka tsaya akan gaskiya. Kar ka kuskura kuma ka canza akan haka. Domin duk mai gaskiya ba zai taɓa taɓewa ba.
Insha Allah Umma, zan ɗora daga tarbiyyar. Ba zan taɓa baki kunya ba, Allah ya yarda.
Allah Ubangiji ya maka albarka. Wani ka ci abinci da na ajiye maka kafin na fita?
Ai kin san daɗin abinci, ba zan iya zama ba tare da ina ci wannan abincin ba.
Anya, mai sunan babana. Ko dai ka koma halin ne ka je ka ɗanɗana kafin na dawo. To shi kenan dai, Allah ya wa rayuwa albarka. Yanzu dai sai ka sa a zuciyarka cewa wannan baccin nan da kake ya fa wuce.
Insha Allah.
Ka sa a rai da zarar an yi sallan asuba a yi roƙon Allah kuma sai a tafi gurin sana'a.
In Allah ya yarda.
To ni dai bara na shiga na ɗan huta.
Ka san naman nan sai na sa hannu. Gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Mutanen nan sun yi abinci. Ga farfesun su akwai daɗi.
Abin da nake ta faɗa maka kenan. Shi yasa kullum ban da wajen cin abinci da ya wuce nan wajen. Saboda sun iya abinci ga kuma tsafta.
Na yarda wallahi. Ka san me? Tsoro na ɗaya tak.
Na me kenan?
Idan na biye maka, na rantse ma Allah zai sa. Ko? Saboda momi na babu abin da ta tsana kamar ta yi girki ta ci.
Ai kuwa ta zan mata ta ƙauye. Na san idan ta ci ba za ta taɓa ganin laifinka ba.
Lallai za ka turo match.
Ba wani match. Yanzu dai kai sauri ka ƙarasa cin abincinka mu tashi mu yi gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A cikin masu ka manta da cewa a baya kai kake faɗa dinga karɓar uzurin mutane.
Tabbas ni na faɗa maka haka. Amma wannan zuwan nata na san dalilin shi. Shi yasa nake ƙoƙarin dakatar da ita tun kan ta furta abin da take so ta furta.
Al'amin kenan. Har yaushe za ka ci gaba da rayuwa da wannan taban karan?
Ni ba zan fita rai ba.
Me kuma ya kawo ki nan?
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Ina son magana da kai.
Dawa.
Da kai. Wannan shine roƙona a gare ka, ka bani damar shiga rayuwarka. Ina mai tabbatar maka ba za ka yi da na sani ba.
Dukkan ku haka kuke. Daga farko rimi-rimi kamar za ku yi abin arziki. Amma daga ƙarshe idan kuka samu abin da kuke so, sai kun gasa wa mutum aya a hannunsa. To ki sani, ina baki shawara, ni yanzu ban da lokacin yin soyayya. Kuma ina sake baki shawara tun kan dare ya miki, ki je can ki samu wanda ya daidai da ke.
Ba soyayya da zamani nake so mu yi da kai ba. Rayuwa nake so mu yi da kai mara ƙarshe. Mu rayu cikin gidaje biyu da Allah ya halitta, rayuwar duniya da kuma aljanna. Wallahi na shirya rayuwa da kai. Ko yanzu ma a ɗaura. Ko a nan idan ka amince ba sai an je masallaci ba.
Kina hauka ne?
Ban sani ba. Idan ma ina yi, ai mai dalili ne. Tunda so nake wa, ni kallon mijina nake maka. Kuma wallahi babu yanda za a yi na rabu da kai. Ko da aure kai, ko mutuwa kai, ba zan rabu da kai ba.
Ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi samu ba. Ba zan sare ba, in har da raina da numfashi.
Ya ne? Lafiya ke.
Jamila! Jamila! Kai, Jamila! Haba Jamila. Wai dan Allah me ya faɗa miki haka da ya ɗugunzuma hankali?
Haba dan Allah, mutum kamar wayayye, sai matsala kamar wata tsohuwar mota?
Al'amin kenan. Duk abin da yake yi yana sane, kawai yana gudun kar ya jefa rayuwarki cikin wani hali ne.
Wani hali kuma?
Juwairiya mana.
Ai ba Juwairiya ba, ko ma juyayya ce. Sai na san duk yanda na yi na mallaki Al'amin. Ke dai ki zuba ido za ki ba da labari. Da me take ji da shi kuma da me take taƙama? To ko aman wuta take yi sai na auri Al'amin. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Haɗuwarku ba za ta yi kyau ba.
Ta ma yi kyau mana, muna nan da ke za ki gani.
Kamfanin M Soja Concept ne suka zo muku da shirin nan mai suna Jikokin Mai Gari.
Gaskiya ke kyakkyawa ce.
Allow this woman.
I will not allow you.
Wallahi sai ka yi fari don uban. Kware.
Masu azancin magana suna cewa idan zaka gina ramin mugunta, to tabbas ka gina shi ɗan gajere, domin ko wata ran gwiwoyinka tsaf zaka tsince su tsindim tsindim a cikinsa. Mai ne da bambancin tsakanin mai ta'adda da kuma mai addar, haka zalika mai sara da mai ƙoƙarin yin sarar?
To yanzu wannan addan ma me zaki da ita?
Sara kan ɗayan ku zan yi.
Sare kan mu gani idan zaki iya.
Kace kai shege ne.
Gudu sai kare sai doki sai ɗan da ba hakika ɗan kutumar durin wannan kai.
Jikokin Mai Gari.
Wancan tsohon mutumin ne zan so a harbe shi da danko ya faɗo daga kan keke gaya zai yi.
Ni yanzu a duniya babu abin da nake buri irin haɗu da wayannan ƴan iskan yaran jikokin mai gari.
To kai kuma me ya ƙara haɗa ka da wannan shaƙiyin yaran ne?
Ba dai zai saki farin ciki ba, DJ.
A'a, kina ina?
Jikokin Mai Gari.
Sun addabi 'yan garin su, ga su ƙanana in ka gansu.
Ai na so a ce ƙaiƙayin nan ya sa mai gari ya yi zigidar mutuncinsa ya zube a garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaran nan iyayensu ku da za su abin da sun yi addu'a.
Tabbas wannan shiri ne na barkwanci wanda ko taba gani ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Barkwanci, lissafi, kere-kere da kuma tsira da tudun na tsira. Jikokin Mai Gari. Mashirin shirin ɗan Hausa, ɗaukar nauyin shirin Zaharaddin A. Askon.
Auren je kiga ɗakin ki zan miki.
Shin da gaske ne wai kina so na? Na ji labarin cewa duka ku biyu kuke son DJ.
Wannan haka yake.
Amma kun san da cewa mutum biyu ba sa auren mace ɗaya?
Yau zan zo da yamma, za mu je dandali. Yau dai gyaɗa mai bawo da gurjiya ya sun ci ubansu har in ya sayan ɗiba goruba kwa kayan ta za a yi guda.
Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama. Barbar ra'ayi ta fama safe da rana da yamma. Shagalinsu suke abinsu.
Labari da kuma ba da umarni Mujahid M Soja. Jikokin Mai Gari. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Jikokin Mai Gari TV. Wannan shirin zai fara zo muku 1 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki. Haka zalika shirin zai ci gaba da zo muku ne duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.
Billahi lazi kowace irin azaba za ku min, wallahi ban cewa ban sau.
Okay, to fine.
Na yi shiri akan wannan gayan sosai, kuma ina jin ƙamshin nasara a cikin jikina. Wannan wani irin rashin hankali, makawon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar ka yake takawa? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai baki dajin ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa?
Tun daga nesa da na hango ku sai da na ji wani abu a cikin zuciyata, amma saboda taurin kai irin na ce bari in zo in jarraba sa'ata.
Ka iya tsara zance tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta.
Ka fita daga ido na ka kiyaye, domin ni ba sa ka bace. In ba haka ba duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka.
Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa, amma shine kike zagin shi.
Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinyar nan, ka fita a harkar ta ba. Domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan bari.
Wannan ai bakin ciki ne Asabe.
Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne kafin nan jikina ya yi ƙarfi sai ki tafi.
Yau nawa ga wata ne?
Talata, Laraba, yau 27 ranka.
27? Ya haka? 27 amma ban fara ganin haraji yana giftawa ba.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamani nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani. Kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi a kanka.
Zan linka miki albashin ki sau 6 idan har kika gano min a ina take, waye ubanta a cikin garin nan, sannan da suwa take fita.
Idan da 'ya'yan banki suna biya maka bukatun ka kai tsaye, to a yanzu abin ya canza. Hello, waye?
Ashe dai ina da kyau.
Kwarai kuwa, kuma sannan kina da jari. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti ba.
Abin da ya sa ka ga ban siya wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba.
Yau zan tuka motar aro ta ƙarshe a rayuwata domin ko ni ma zan mallaki ta.
Kamfa
English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu.